Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Amma ba'du, yan uwa masu tarin albarka, muna muku barka da yau, barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. A kamar yadda aka sani, kamar kullum insha Allahu, yan uwa, saboda ainihin yanayin rayuwa a yi uzuri, mun so mai goron juma'a, to amma wannan shine zai kasance matsayin goron juma'a, saboda juma'ar gobe in Allah ya kai mu za ta kama muna da wasu uzuri. Za mu ɗan tafi ziyara insha Allahu, za mu je mu ɗan yi kwana biyu. To insha Allahu ‘yan uwa, shi ya sanya muka ƙara mu fitar da wannan goron juma'a tun yau a sallami ‘yan uwa domin su amfana. Insha Allahu ta'ala, wannan addu'a da kuke gani ‘yan uwa, idan Allah ya sanya kana da wani shugaba azzalumi ko wani alƙali azzalumi ko wani mutum wanda kuke tare da shi azzalumi, ko wane irin azzalumi ne ka gani, in kana so Allah ya kare ka daga zaluncinsa, to insha Allahu ‘yan uwa sai ka karanta wannan addu'a a yayin da ka hange shi. Allahumma rabbis samawati sab'i wa rabbul arshil azim, kulli jaran min filanin bin filanin, ka ambaci sunan shi. Ka ambaci sunan shi, ka faɗi abin da kake so, sannan sai ka ida wa ahzabihi min hala'iqika an ya furuɗa alayya ahadan minhum. An ya furuɗa alayya ahadan minhum, insha Allah sai ka ainihin faɗi yanda kake so, sai ka tofa, insha Allahu Allah zai kare ka daga sharrin shi. Wannan kuma ta biyu da kuke ganin ta, a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayaɗin wa an yahdurun. Wannan ‘yan uwa, idan mutum yana bacci ya falka, in mutum yana bacci ya falka irin da razanan nan ko yin mummunan mafalki wanda baya so na tsoro, to insha Allahu sai ya karanta wannan addu'a kamar sau uku. Insha Allahu sai ya karanta wannan addu'a kamar sau uku ko sau bakwai. To insha Allahu Allah zai kare shi daga sharrin abin da ya gani, daga kuma sharrin shaiɗanu. Saboda mummunan mafarki mafi yawancinsa daga shaiɗanun aljannu ne. To insha Allahu sai ya karanta wannan addu'a da nufin Allah ya mashi kariya, kuma sai Allah ya kare shi ya ba shi lafiya. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, ga sunan waɗannan su ne abubuwan da muka ga ya dace ai goron juma'a da su insha Allahu ta'ala. Sai kuma idan Allah ya mu dawowa ziyara, to insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu yi kwana biyu dai. Ko da wasu sun tuntuɓi lambar wayan mu ba su samu ba, to a yi haƙuri saboda yanayin uzurin tafiya, tafiya haka take kasancewa. Insha Allahu idan Allah ya mana dawowa lafiya, insha Allahu za mu ainihin buɗe kowa ya ci gaba da sauraron, a ci gaba da sauraron bayanan kowa. Waɗanda za su yi magana ta WhatsApp kuma su yi magana ta WhatsApp, za mu ba su amsa insha Allahu ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba ‘yan uwa. Allah ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu, Allah shi raba mu da fitintunu da tashin hankali da haɗarurrukan rayuwa. Allah ya ba mu arziki mai yawa mai yalwa, Allah ya kama mana, Allah ya dafa mana, Allah ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu da malumanmu gaba ɗaya, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu.
A 'yan uwa, insha Allahu daga nan nake muku bankwana, sai kuma Allah mai kowa mai komi ya ba mu iko sai mu sake haɗuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ma kowa fatan alkhairi. Masha Allahu la quwwata illa billah.